Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Zara da kanun labarai.
Rundunar sojin Amurka ta ce sojojinta sun kai hare-hare ta sama kan ƙungiyar ISIS a Siriya. Tsohon shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad ya bayyana cewa bai yi niyyar ficewa daga ƙasarsa zuwa Rasha ba bayan da 'yan tawaye suka ƙwace babban birnin ƙasar makon da ya gabata. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta yi kiyasin cewa sojojin Koriya ta Arewa suna yaƙi tare da sojojin Rasha a Ukraine.
To a cikin shirin bayan labaran duniya za ku ji cewa a Najeriya an kashe akalla mutane uku tare da kona gidaje da dama sakamakon wani rikicin addini da ya barke a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin ƙasar.
An sanya musu hani ga buɗe cococin, to suka je buɗe, to shi na farko su GMC suka fara buɗewa, wayannan kuma suka je suka buɗe nasu, to sai faɗa ya tashi.
Ƙasashen ƙungiyar tattalin arziki da hada-hadar kuɗi ta Afirka ta Tsakiya sun gudanar da wani babban taro a birnin Yawunde domin tattauna matsalolin tattalin arziki da suke fuskanta sakamakon matsin lambar asusun lamuni na IMF. Za mu kawo muku shirin Tsaka Mai Wuya tare da Aliyu Mustapha Sokoto, wanda zai sake duba kan zaɓen ƙasar Ghana. To amma kafin duka waɗannan, sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu. Rundunar sojin Amurka ta ce sojojinta sun kai hare-hare ta sama kan ƙungiyar ISIS a Siriya, inda suka kashe mayaƙan ƙungiyar 10. Babban kwamandan rundunar sojin Amurka ya bayyana a kafafen sada zumunta cewa an kai hare-haren ne kan shugabannin ƙungiyar ISIS da jami'anta da kuma sansaninsu domin hana ƙungiyar ta'addancin gudanar da ayyukansu da kuma tabbatar da cewa ISIS bata samu damar farfadowa ba a Siriya. Washington ta ce tana ƙoƙarin hana ƙungiyar yin amfani da hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad domin sake farfadowa. Sojojin Amurkan sun kai hari fiye da 75 akan ƙungiyar ISIS a Siriya ta hanyar amfani da jiragen yaƙin B-52 da F-15 da kuma A-10. Hamɓararren shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad ya bayyana cewa bai niyyar ficewa daga ƙasarsa zuwa Rasha ba bayan da 'yan tawaye suka ƙwace babban birnin ƙasar. Ya ce amma ya fice ne saboda sojojin Rasha sun kwashe kowa daga sansaninsu da ke yammacin Siriya. Wannan dai shine karo na farko da aka ji daga Assad tun bayan da ƙungiyoyin 'yan tawaye suka hamɓarar da shi sama da mako guda. A halin da ake ciki, kakakin ma'aikatar harkokin siyasar sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya ta 'yan tawaye ya shaida kamfanin dillancin labaran Associated Press cewa sabuwar gwamnatin Siriya ƙofar ta a buɗe take wajen gina ƙawance da sauran ƙasashen duniya. Ya ce gwamnatin Assad ta zo ƙarshe kuma ya kamata Rasha ta sake duba kasancewarta a yankin Siriya da kuma muradinta. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta yi kiyasin cewa sojojin Koriya ta Arewa suna yaƙi tare da sojojin Rasha a Ukraine. Sakataren yaɗa labaran Pentagon, Manjo Janar Pat Ryder, ya shaida manema labarai a jiya Litinin cewa sojojin Koriya ta Arewa tare da sojojin Rasha sun yi wani artabu da sojojin Ukraine a yankin Kursk. A baya dai jami'an soji da na leƙen asirin Amurka sun ce Pyongyang ta aika da sojojinta kusan 12,000 zuwa Rasha domin horar da su da nufin shiga yaƙin Moscow da Ukraine. Hukumar leƙen asirin Ukraine ta ce an kashe ko kuma jikkata sojojin Koriya ta Arewa akalla 30 a yaƙin da aka yi a ƙauyuka da dama a yankin Kursk. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce Ukraine tana da cikakken goyon bayanta wajen kaiwa sojojin Koriya ta Arewa hari.
To nan ba da jimawa ba Zara za ta sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu, amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Akalla mutane uku ne suka rasa rayukansu yayin da kuma aka kona gidaje da asarar ɗimbin dukiya sakamakon wani rikicin addini da ya ɓarke tsakanin ɓangarorin mabiya majami'ar Methodist Church masu ra'ayoyi mabambanta a ƙaramar hukumar Karim Lamido da ke jihar Taraba, arewa maso gabashin Najeriya. Wakilinmu Salisu Lado na ɗauke da ƙarin bayani.
Rikicin dai ya faru ne tsakanin mabiya ɗarikar Ikkilisiya mai tsari a Najeriya, wato United Methodist Church, wacce daga bisani ta narke ta koma Global Methodist Church. Wannan turka-turka da kartan ƙasa da nuna wa juna ya tsare da ya barke tsakanin mabiya wannan ɗarikar. Lamarin da ya janyo a kwanakin baya gwamnatin jihar Taraba dakatar da dukkanin wasu coci da suke da lakabi da United Methodist Church ko kuma Global Methodist Church. Rikicin da yana so har zuwa ga ƙananan hukumomi, inda a ƙaramar hukumar Karim Lamido da ke jihar Taraba lamarin ya kai ga kashe-kashen rayuka da ma asarar dukiyoyi da dama a wannan ƙaramar hukuma na Karim Lamido. Social Munga, wadda na ɗaya daga cikin mabiya wannan ɗarikar kuma lamarin ya ritsa da su a wannan cocin, har ma al'amarin ya yi sanadiyar kashe ƙaninsa, ya yi mana ƙarin haske dangane da faruwar al'amarin.
Church dama is on lock, an rufe dama churches duka a area nan. Sai yan jiya sun buɗe sun shiga. So as a result of buɗe church shine tension da tashi. Shine abin ya escalating zuwa yan number 3. So from nowhere shine mun ga mutane suna kamin kusa da gidana ma. Da har sun zo sun yawa sun gansu da makamai. Suka far mana a wannan wurin, har as a result of wannan abin ne an kashe wani kan na ɗaya. Sai mutane suka sake zuwa angon mu da dare, sun ƙone ƙone a angon mu da dare. Sun sa wuta ya ƙone yara namiji da na mace, taki ɗaya wuta ya kona su da biyu.
Shi ma a nashi ɓangaren Simon Munga, wadda ke zama shugaban matasa na wannan ɓangaren kuma mabiya wannan ɗarikar ne, ya yi mana ƙarin haske dangane da faruwar al'amarin.
Muna ikkilisiya, wani mai suna Thomas Lato ya je ya zo da jami'an tsaro, ya ce a dakantar da ikkilisiya. Sai suka ce a dakantar da mu a yin sujada, a tadda hankali. Jami'an tsaro da suna wurin suka ce to wannan wurin ibada ne, ba za mu iya tayarwa ba. So nan suka zarce suka koma wata ɗayan anguwa inda mutane suna cikin sujada, suka far masu, suka kama duka, suna ta harbi, suna ƙone-ƙone.
Kamar idan na fahimce ka, ba ikkilisiya na farko inda kuka je a nan suka fara tada hankalin ba, sun je wata ikkilisiyar daban.
Eh.
To ita wannan ikkilisiya ɗin menene sunanta?
Ita ma Global Methodist Church ne, number 3 Nkobo.
Duka a Karim Lamido suke?
Eh, duka a Karim Lamido suke.
To ko rundunar 'yan sandan jihar Taraba suna da masaniyar faruwar wannan al'amari, kuma menene ma ya asasa shi? Tambayar kenan da na yawa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban SP Usman Abdullahi, inda ya ce.
Shine an sanya musu hani ga buɗe cococin, to suka je buɗe, to shi na farko su GMC suka fara buɗewa, wayannan kuma suka je suka buɗe nasu, to sai faɗa ya tashi. To a yayin da ake wannan ne aka sami salwantar rayuka kamar uku. Na farko akwai shi Joshua Masoyi mai shekara 20 wadda an kashe shi a yayin wannan rigiman. Akwai yaro mai suna Good News Abraham mai shekara 4 da wata yarinya Agata Abraham, ita ma shekaran ta 2, wadda an kona su a ɗaki. Kuma an samu kone-konen gidaje da dama wadda zuwa yanzu 'yan sanda suna bibiya, suna ɗauka alƙamulan irin gidan da aka kona zuwa a yanzu.
To kowane irin mataki rundunar 'yan sandan jihar Taraban ta ɗauka sakamakon faruwar al'amari? SP Usman Abdullahi dai ya ƙara da cewa.
Ita rundunar 'yan sanda jihar Taraba ta kai yawan ƙarin 'yan sanda, kuma jama'a sun fara dawa gidajensu. Na zata dibon ta wuya ya ce mini yanzu dai abubuwa sun lafa, yanzu suna nan suna ƙoƙarin tsirowa da suka shiga jeji suka yi gudu a daro su gari.
Rikicin wannan ikkilisiya mai tsari a Najeriya dai, wato United Methodist Church, wadda daga bisani ta narke ta koma Global Methodist Church, ya faru ne tun daga batun shugabanci da kuma wani batu da ya sanadiyar ɗaya da ta shugabancin cocin na maganar amincewa da 'yan lidu da 'yan maɗigo a tsakanin shugabancin ikkilisiyar. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Jalingo a Najeriya.
A gaida Salisu Lado, to sashen Hausa ne na Muryar Amurka kai tsaye kuke tare da shi daga nan Washington DC. Yanzu kuma ga Zara ta dawo da karashin labaran duniya.
Wani harbi a wata makaranta ya hallaka mutane uku yayin da wasu da dama suka jikkata. Makarantar mai zaman kanta a Madison da ke jihar Wisconsin, 'yan sandan jihar sun ce ɗalibin da ya buɗe wuta yana cikin waɗanda suka mutun. Harbin dai ya faru ne da sanyin safiyar ranar Litinin a makarantar Abundant Life Christian School, kwanaki kafin hutun Kirsimeti. Ba bayyana sunayen waɗanda suka mutu ba ko kuma shekarunsu, amma shugaban 'yan sandan Madison Shon Barnes ya ce kawo yanzu ba a san dalilin harbin ba, amma ya ce masu bincike suna aiki tuƙuru don gano hakikanin abin da ya faru. A wata sanarwa da fadar White House ta fitar, ta ce an sanar da shugaba Joe Biden game da harbin, kuma ya ce gwamnatinsa za ta yi aiki tare da hukumomin yankin. Vance ya ce an kai wasu ɗalibai shida asibitocin yankin, biyu daga cikinsu suna cikin mawuyacin hali amma suna samun kulawar likitoci.
An yankewa wani ɗan jihar California hukuncin ɗaurin kusan shekaru 3.5 bisa samunsa da laifin gudanar da sana'ar taimaka mata masu juna biyu da ke yin balaguro daga China zuwa Amurka domin su haifi jariran da za su samu shaidar izinin zama 'yan ƙasa. Michael Wiyulu, mai shekaru 59, wanda aka yanke masa hukuncin, an kama shi da laifin haɗa baki da kuma karkatar da kuɗaɗe zuwa wani kamfani mai suna Happy Baby. Hukumomin Amurka sun ce kamfanin yana taimaka mata da dama yin bulaguro daga China zuwa Amurka domin su haifi jariran da za su samu shaidar zama 'yan ƙasa. Masu ire-iren waɗannan sana'o'i dai sun daɗe suna gudanar da harkokinsu a jihar ta California da sauran jihohin ƙasar, kama daga China da Rasha da Nigeria da sauran ƙasashe. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya yi alkawarin kawo ƙarshen zama ɗan ƙasa na haihuwa da zara ya hau karagar mulki.
A gaida Zara Aminu Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Ƙasashen ƙungiyar tattalin arziki da hada-hadar kuɗi ta Afirka ta Tsakiya sun gudanar da wani babban taro a Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, tare da zimmar samo hanyoyin warware matsalolin tattalin arziki da na kuɗi da suke fuskanta sakamakon matsin lamba daga Asusun Lamuni na Duniya, IMF. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Bashir Ladan na ɗauke da rahoton daga birnin Yawunde.
An buɗe wannan taro da jawabin Paul Biya, shugaban ƙasar Kamaru, a matsayinsa na shugaba mai karɓan bakuncin taron, inda Paul Biya ya bayyana damuwarsa kan irin matsaloli da ƙasashen CEMAC ke fuskanta, musamman kan durƙushewar tattalin arziki da tsadar rayuwa, sakamakon yadda duniyar gaba ɗaya ta jijjiga tun daga barkewar yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine har zuwa wannan shekarar.
Selon les données récentes, nos avoirs extérieurs nets se sont considérablement amoindris.
Babu shakka ƙasashenmu suna fuskantar matsaloli da dama kan tattalin arziki da kuma basussuka masu ɗimbin yawa.
Cette situation est préoccupante et appelle à une action urgente de notre part pour inverser cette courbe.
Bincike ya nuna cewa kadan ba mu nemi mafita ba, za mu shiga tsaka mai wuya. Wannan mafitar kuma ya zama dole mu haɗa da neman gudunmuwar Asusun Lamuni na Duniya da manya-manyan ƙungiyoyin bankunan duniya da kuma ƙasashe da suke taimaka mana a kowane lokaci.
Si rien n'est fait, selon diverses expertises, nous pourrions faire face à des conséquences désastreuses à notre sous-région.
Muddin muka yi saɓanin haka, ba za mu samu mafita ba.
Notre sous-région.
Shugaban Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Professor Faustin Archange Touadera, a matsayinsa na shugaban taron shugabannin ƙasashen CEMAC, ya buƙaci dukkan ƙasashen da su haɗa kai don tinkarar matsalar tattalin arziki da yankin ke fuskanta. Domin neman ƙarin bayani kan matsaloli da ƙasashen CEMAC ke fuskanta da kuma mafitarsu, masanin tattalin arziki Dr. Nduma Jean Rene ya ce wa Muryar Amurka.
Oui, bonjour. La rencontre extraordinaire des chefs d'État de la CEMAC se tient présentement à Yaoundé est préoccupant parce que, évidemment, les chefs d'État vont discuter de la situation économique qui n'est pas tout à fait reluisante, hein, dans la zone CEMAC.
Faduwa ce ta zo daidai da zama, domin ƙasashen yankin Afirka ta Tsakiya suna da basussuka masu nauyi a kansu. Asusun Lamuni na Duniya kuma tana matsa musu lamba. Domin kadan ba su rage waɗannan basussukar ba, ba za a ba su damar samun kuɗaɗen gudanar da al'amuran ci gaba ba.
Mais cette situation économique, de par les indicateurs,
Dr. Nduma Rene ya ƙara da cewa
oui, c'est une zone qui utilise encore le franc des colonies françaises d'Afrique, qui est, n'est-ce pas, une monnaie nazie, avec un système d'exploitation et d'approvisionnement de ces différents pays.
babbar matsalar waɗannan ƙasashe ita ce danganar tattalin arzikinsu da kuɗin sifa, domin kuɗi ne wadda ƙasar Faransa ce ke bugawa, kuma ita ce take ba su abin da ta ga dama.
Tant que ces différents pays ne vont pas sortir du franc CFA, c'est-à-dire rompre totalement le cordon ombilical avec ce franc appauvrissant,
Har dai ba su yi yunƙurin neman 'yancin kansu musamman a fannin tattalin arziki ba, ba za su cimma burinsu ba. Taron ya haɗa da shugabannin ƙasashen Gabon da Equatorial Guinea da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Kamaru mai karɓar bakunci, sai kuma Congo da Chadi waɗanda suka turo firaministocinsu a madadin shugabannin ƙasashe. Muhammad Bashir Ladan, Muryar Amurka, daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
To a gaida Muhammad Bashir Ladan. Kada manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com.
Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Koma bayan kasan Ghana yana saye kan shekara 8 kwata sakiya da ake yin nan. Ba wani kasa da ya bunkasa tattalin arzikinsu je yadda ya kamata da take irin wannan sakiya shekara 8 shekara 8.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku da zuwa ga sabon shirin Tsaka Mai Wuya na wannan Talata. Idan Allah ya samu na rayu, nan da kwanaki 22 kacal, wato a ran 7 ga watan Janairun sabon shekara ta tafe ta 2025, John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC a ƙasar Ghana zai sake ɗaukar rantsuwa a matsayin sabon shugaban ƙasa na wannan ƙasa ɗin ta Ghana. Wannan ba ita ce rantsuwar shi ta farko da ya taɓa ɗauka a tarihinsa na siyasa ba. Ba ma ita ce ta biyu ba, kai ba ma ita ce ta uku ba. Wannan ne karo na huɗu da wannan bawan Allah zai zo ya ɗauki rantsuwar shugabancin ƙasar Ghana da mutanenta. John Dramani Mahama ya fara ɗaukar rantsuwar mulki ne a ran 7 ga watan Janairun shekarar 2009, lokacin da aka rantsar da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Lokacin yana yin mataimakin ne ga tsohon shugaban Ghana John Atta Mills. To sannan da Allah ya yi ikonsa John Atta Mills ya rasu, aka sake rantsar da shi John Dramani Mahama a matsayin shugaban ƙasa domin ya cika sauran wa'adinsu. Wannan ta faru ne ran 24 ga watan Yuli na shekarar 2012. Rantsuwa ta uku da ya ɗauka ita ce wacce a cikin wannan shekarar ta 2012, lokacin da ya tsaya zaɓe kuma ya ci sake zama sabon shugaban ƙasa na Ghana. John Dramani Mahama ya abin tarihi domin shine shugaban Ghana na farko da duk wani mukami na siyasa babba da za ka yi tunani ya yi shi. Kaga dai mutumin nan ya taba zama dan majalisar wakilai na Ghana, ya yi na'ibin minista, ya yi minista, ya yi mataimakin shugaban kasa, sannan gashi ya zama shugaban kasa har aji uku ma za a ce. To me mutanen Ghana na ciki da wajenta suke sa ran zai faru idan John Dramani Mahama ya zo ya zama shugaba? Me burinsa a wurinsa? Bari mu ji daga wurin wasu 'yan Ghana da ke zaune a wasu ƙasashen waje irin su Jamus, Kamaru da Najeriya.
Sunana Alhaji Umar Dennis Mahmud, ni mutumin Ghana ne mai zama a ƙasar Jamus, kuma ni ne vice chairman na ƙungiyar NDC a Jamus baki ɗaya. Ghana gaskiya mun zabi democracy as hanyar da muka ga za mu bi mu samu zaman lafiya da taimakawa kasa da ci gaba da harkokin da zai kawo zaman lafiya da wadata ma mu mutan Ghana.
Ni ce Latifa, ƙasar Ghana, birnin Kumasi, kuma ina nan zaune a nan ƙasar Kamaru. Sannan dai a yau gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, muna farin ciki da wannan sakamakon zaɓe wanda John Dramani ya lashe wannan zaɓen. Muna fata zai kawo ci gaba sosai a ƙasar mu ta Ghana, musamman ma ɓangaren tattalin arziki da kuma wajen taimakawa 'ya'yanmu, musamman ma abin da ya shafi karatu na zamani da kuma wato bunƙasa wato abubuwan da suka shafi ɓangare na mata.
Sunana Muktar Abubakar Bagudu, matashi daga Nigeria. Wannan yana nuna cewa Afirka sun karɓi demokrasi hannu biyu. Sun san cewa zaɓe duba ake yi da abin da mutum ya yi kuma zai iya su zaɓa bisa abin da aka gani da abin da aka gamsu da shi. Wannan kuma yana nuna ma sauran ƙasashen Afirka da cewa ya kamata mu fito mu yi koyi da Ghana. A wannan sakamakon mun gamsu, mun ji daɗin yadda Ghana suka fito suka nuna ma sauran ƙasashen Afirka yadda ya kamata a tafiyar da ƙasa, musamman ma ƙasashen Sahel, wato Niger da sauransu, da ya kamata su ba demokrasi dama a samu gamsuwa da kuma ci gaba.
To a gaishe ku. To yanzu za mu kawo muku kashi na biyu na muhawarar da wakilinmu Baba Yakubu Makeri, wanda ya yi takanas ta Kano daga nan Washington je Ghana, ya kawo mana, ko kuma ce ya haɗa mana jim kaɗan bayan da shi mataimakin shugaban ƙasa na Ghana, yanzu kuma ɗan takarar jam'iyyar NPP, Mahamudu Bawumia, ya ba da kai bori ya hau na cewa ya da an da shi. Masu muhawarar sun hada da Alhaji Audu Arif, wanda jagora ne ko kuma jami'i ne na majalisar zartaswa ta ita jam'iyyar da ta yi nasara ta NDC, inda yake fafatawa tare da Alhaji Salim Mansuru Bamba na jam'iyyar NPP Mai kula mata da harkokin da ke faruwa a yankin Ashanti. Za su duba abubuwa da dama, daga cikinsu akwai har me ya ja wannan nasara da Mahama ya samu. Kuma sannan ya aka yi bayan lokacin da ake zaɓe ba wani tashin hankali, amma bayan an gama zaɓe an shiga wanda ya nasara kuma aka ringa samun tashi-tashi hankula har aka kawo mutane fiye da 100. Ba da bayan haka, waɗanne abubuwa ne na farko da ya kamata shi Muhammad ya fara tankara? To malamai, bismillah.
Kai ta ɓangaren ku, menene kake ganin yayi dalilin da yasa tsohon shugaban kasa John Mahama yayi nasara a wannan zaɓen da aka yi? Amma kana da minti 1 ka mai da martani kan batutuwa da Malam Salim yayi.
Eh, abin da zan faɗi shine, ka gani, bai kai lokacin ga mu ta nuna hannu ma juna cewa ne ya je yayi kaza. In mutum baka je ka kama me shi, ka san wanga NDC ne ya je ba, saboda Allah ku bar mu bari. Zai zo shine yake kirkiro tashin hankali da wasu abubuwa. Domin ni kaina ina zaune gindin talabishin, na ga reporter TV ya zo ya gwada muna kaman akwai inda ya sunan shi NPP wai suka shiga district assembly, har mashinin ganin mix concrete sun ɗauki kwamfuta, sun ɗauki menene, sun ɗauki menene. Menene dalili? Wai duk da abin da gwamnatin ga yayi musu wannan unguwar, ba su iya sun vote mishi ba. Abin da yasa suka zo suka kwashi kayan su kenan.
To amma Alhaji Audu, kace ba an waɗancan da ake cewa NDC ne ba a tabbatar ba, amma kai ma wannan ban tsamman kai ma ka tantance ka tabbatar NPP ba ne.
Kuma aka ce NDC ba ni na faɗi ba, ni na wanga ba ni na faɗi ba, ina so ka saurare ni da kyau.
Na'am. To.
Na ce reporter TV3 yana wurin ya ce suna gwada video abin da ya faru.
Mm. Mm. Na'am.
Yanzu haka muna maganan da sojoji sun je sun anshi wurin.
Mm.
She kuma yana cewa wai mutanen NDC kuma sun zo wurin, da suka zo menene nasu? Wai sun zo su protect wurin. Sojoji suka zo suka kore su, suma suka anshi wurin.
Mm.
Kaga wanga maganan gada nake yi, TV ya kawo suka yi, ba ni na faɗi ba, ina zaune ɗaki na gani TV ya kawo.
Na'am.
Abin da ya sa ni ban son ina da na ɗauko maganan ga duka, ban ɗauko wannan ba.
Na'am.
Saboda maganan ga ban yan gaskata abin da reporter nan ya faɗi ma, ina zaune ga ban yan gaskata.
Haka.
Mashin nan ba a kama shi ba. Amma in aka je aka yi bincike aka ga wannan mashinin nan gidan wani, aka kama shi, aka san bati kaza kake, lokacin da mun iya mu fito mu yi magana. Abin da nake nufi kenan.
To, yawa. To je ga tambayanka me.
Kuma da farko na bar kun san abin da
Na'am.
na bar na fara muku kaman shekara 8 duka ana sakewa.
Haka.
Tun da muka fara wanga mulkin gadon demokradiyya, shekara 8 duka ana sakewa.
Mm.
Ko na John Mahama da aka fidda shi shekara 4, shekara 8 gwamnatin ya yi. An yi Professor Mills shekara 4 bai kare ba ma da Allah ya sa ya je gidan gaskiya. John Mahama ya karkare nashi na wata 3, ya zo kuma an shi mulki ya yi. Lokacin NPP da kansu kamfen da suke yi ne, in ya ce shekara 4 kenan, sai su ce a'a, party aka ba, ba kai aka ba ba, shekara 8 kenan.
Mm.
Saboda shi shekara 8 duka kasan da muna sakewa. Ko batun kunci da ake Russian Ukraine, mun gaji da wannan. Kullum an ce kan Russian Ukraine ya faru, an shiga cikin kunci kasan ga.
Mm.
An shiga cikin kunci. Kuncin ma da aka fara, na Allah sai in faɗi, lokacin NDC ne. Amma an try yanda yake abubuwan nan ba zai je da gudu ba. Da NPP suka zo suka anshi, lokacin ne abin ya je da gudu.
Mm.
Sannan Russia Ukraine ya zo. Yanzu haka muna maganan ga, zan bar ka sani, middle class citizen cikin kasan ga, wanga gwamnatin ya wipe su out, ba middle class. Yanzu class biyu ne.
Wato masu matsakaitan tattalin arziki kenan kana faɗin haka, masu matsakaitan tattalin arziki kake nufi, wanda suna tsakanin talaka da masu da attajirai.
Daga masu kuɗi. Na'am? To yanzu ba su nan.
Mm.
Yanzu sauran attajirai ne masu kuɗi da talakawa, abin da ya sauran kasan da ke. Kuma abin da ya sa wannan abin ya zo, wannan haircut nan da suka yi, domin sun ansirance har sun rasa abin da za su yi. Saboda shi an zo ba a iya biyan wannan bashin nan da muka je muka anshi. Da yake ya fi shekara 60.
A gurguje ka dasa aya, na'am.
Eh, na dasa aya wurin nan. Shekara wanda ya samu shekara 65 duka, wallahi yana kan ƙwayoyi ne na jini, na shuga, abin da ake ciki kenan. Shi yasa mutane ke zuwa suna ajiye kuɗin su. In shekara ya kai ko wata 6 ko wata, in gwamnati ya ba su da shi suke san magani da shi.
Da shi suke son abinci da shi. Yau waɗannan mutanen na gwamnati ya riƙe kuɗin su shekara 2 kenan, ba wanda aka ba ko kwabo. Saboda shi wasu na nan sun mutu, maganan gada muke, wasu na nan suna kwance gida, ba su iya san magani ba, ba wani kuma zai iya sai musu magani.
To Alhaji Audu, yanzu irin abubuwan nan da ka yi ya sunan shi ka ambaton nan, shin wani irin mataki ne shugaban kasa ko kuma zababben shugaban kasa John Mahama zai ɗauka domin magance irin waɗannan matsalolin?
Eh, kaga wannan nasu kuma aka kare, kuma akwai na aikin noma. In wannan nasu gwamnati ya yi kaman za a zo a zauna. Domin lokacin da suka karkarya bankin kasan ga, gwamnati ya gaya musu muna neman biliyon 9 ne a ɗauki a taimake su su tashi. Amma yau mun kashe biliyon 25, amma wasu na nan har yanzu ba iya an biya su ba. Saboda shi gwamnati zai fara duba waɗanda tsofaffin da ke ciki, duk wanda ya fi shekara 60 zuwa shekara 70 zuwa shekara 80, a duba waɗannan mutanen nan inda gwamnati zai taimaka musu su tsaya kan kafansu, kan musan yadda za mu yi mu iya tattalin arzikin ƙasan ga ya tashi, in so sauran kuma duka a ba su. Abi wannan niyya muka yi kan wannan.
To mun gode ƙwarai da gaske. A ban Salimu, kana da martani da zaka bayar akan batutuwa da Alhaji Audu Arif yayi?
Kamar yadda ya zance kan ya ji reporting da from TV3. A yanzu haka ni da kai muna magana da ina birnin Kumasi. Amma labarin da na baka labarin gundumomi ne da ke kewaye da Kumasi da kuma baka na national headquarters. So yadda ya samu report from media, ni ma haka ni ma na samu report. Ba report da ya zo da nuna cewa kamar mutane ne na NDC. Ba ina faɗi ne don sun zama 'yan NDC ba. Amma waye mutumin NPP da zai sa a ce NADMO za a je a karɓi wuraren da ana koran ma'aikatan wurin? Mutumin NPP da MP partin shi ya faɗi, me zai je wurin ya je yana nema? So da ke muna faɗi ne ba don sun an ce mu shi a NDC, ana faɗi ne saboda mutane su la'akari, polisai sun kama mutane. Idan ana faɗi haka sai kowa kuma na shiga cikin hankali shi, wayanda ke niyyar su je su yi irin wayannan ababa wasu wurare su kuma su bai.
To madalla, to yanzu ita jam'iyyar da aka kayar ta NPP, ta yaya za ta kakkaɓe zaninta ta tashi ta miƙe ta koma neman wani sabuwar dama? Kuma me zai faru ga shi Mahamudu Bawumia wanda ya sha kaye na jam'iyyar NPP din a hannun Mahama?